Jama'a, muryar 'yanci. Freedom Radio, mita 99.5 FM.
Muryar jama'a Freedom Radio kuke sauraro akan mita 99.5 a birnin Dutsen jihar Jigawa da kuma Kano, sai kuma mita 92.9 a jihar Kaduna. Kuna iya sauraron mu daga ko'ina a faɗin duniya ta intanet a freedomradioenergy.com. Abdullahi Idris ne ke muku sallama ta cikin shirin labaran duniya da ke kawo muku labarai da rahotanni kan da ake ciki a jihar Jigawa da sauran jihohi har ma da duniya baki ɗaya. To a cikin shirin namu za ku ji cewa babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya kafa kwamitin shiryawa da tabbatar da fara amfani da 'yan sandan jihohi. Gwamnatin jihar Jigawa ta miƙa kyautar motoci shida ga shugabannin manyan makarantun gwamnatin tarayya da na jihohi don sauƙaƙa sufuri. Da kasan ƙetare, Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan wasu ƙasashe. Yanzu kuma sai labarin. Gwamnatin jihar Jigawa ta mika kyautar motoci shida ga shugabannin manyan makarantun gwamnatin tarayya da na jiha don sauƙaƙa musu zirga-zirgar ayyukan yau da kullum. Da yake jawabi a wurin mika motocin, gwamnan jihar Jigawa ya ce samar da kayan aiki don bunƙasa harkokin ilimi na daga cikin ƙudurin gwamnatinsa. Kazalika ya buƙaci gwamnati shugabannin makarantun da su kasance masu aiki da waɗannan motoci ta hanyar da ta dace. Da yake jawabi tun da farko, kwamishinan ilimi mai zurfi Farfesa Isa Yusuf Chamo ya ce kyautar motocin bai tsaya kawai ga manyan makarantu mallakin jihar ba.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Jigawa na ganin ta taimaka harkar ilimi, ba ma kaɗai ga makarantun da suke nata na jiha ba, hatta na federal government waɗanda suke wannan jiha, mai girma gwamna ya umarce mu mu siyo waɗannan motoci guda shida. Akwai Hilux sabi guda biyu, akwai kuma Corolla guda huɗu, waɗanda za a rawa makarantu na gwamnatin tarayya guda uku da suke wannan jiha, wato Federal College of Education Birniwa, inda za a bata sabuwar Hilux guda ɗaya da kuma Corolla guda ɗaya. Akwai kuma Federal College of Agriculture take Kirikasamma, ita ma za a bata sabuwar Hilux guda ɗaya da kuma Corolla guda ɗaya. Sannan kuma akwai Federal University of Technology Babura, za a bata Corolla guda biyu. A baya ga waɗannan makarantu na federal government da suke Jigawa, akwai kuma waɗanda aka so na makarantar mu ce wacce take Khadija University, wacce aka saye ta, ita ma akwai nasu da za a ba su. Waccan Prado ɗin ta gefe tana ɗaya daga ciki. Akwai sauran waɗanda su ma za a kawo su insha Allahu, idan sabon shugabanni suka zo, su ma za a ba sauran waɗannan motoci da za a kawo.
Kwamishinan ilimi mai zurfi Farfesa Isa Yusuf Chamo kenan. A nan kuma wani malamin addinin Musulunci ya umarci iyaye da suke sa ido akan rayuwar da 'ya'yansu suke gudanarwa a makarantun gaba da sakandare. Sheikh Dr. Nasiru Yahaya ya ba da wannan shawara ne lokacin da yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan da yake gabatarwa a babban masallacin Juma'a na birnin Dutse. Wakilin Mutasi Bello Rinjin ya tsakuro mana wasu muryoyi da malamin ke faɗakarwa.
Ya kamata aƙalla a ce 'ya'ya mata, iyayensu mata za su sakan masu fuska, duk damuwarku ku faɗa wa mahaifiyarku. 'Ya'ya maza kuma iyayenku za su faɗa muku, wato za su ba ku dama iyayenku maza su sake muku fuska, duk damuwarku ku faɗa masu. Wasu 'ya'yan suna ji suna gani abin yana damun su, amma wallahi ba za a saurare su ba, ba amma ba su fuskar da za su faɗa ba. Ka gani, domin daga cikin abin da ita wannan yarinya ta rubuta, tana ganin ita tana so a yi mata aure, shin ya halatta ta kai mahaifinta ƙara a yi mata aure? Kaga fi sabilillah akwai hatsari a cikin irin wannan abubuwa.
Alshek Nasiru Yahaya ya kara da cewa kamata iyaye suke bawa 'ya'yansu fuskar da za su samu damar bayyana musu damuwarsu.
Ko karatun addini baya halatta ka je ka wulla yarka wani gari, baka san kwananta ba, baka san tashinta ba, baka san da wate abokantaka ba. Na'am, muna farin ciki mu mata su yi karatu na addini da na zamani, muna fama ya zama akwai tsaro wanda lalle ne za a sa ido akan dukkan faɗi tashinsu.
To nan kuma babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya kafa kwamitin shiryawa da tabbatar da fara amfani da 'yan sandan jihohi kamar yadda shugaban Bola Ahmed Tinubu ya buƙata.
An gudanar da taron ne a ranar Larabar na helkwatar 'yan sanda da ke Abuja a wani taro na manyan hafsoshin rundunar na farko da sabon Sufeto Janar ɗin ya shirya a babban birnin tarayya Abuja. Disu ya buƙaci manyan hafsoshin da su zama wato da su zama abin koyi a wajen na ƙasa da su, sannan ya ƙara da cewa zai aiki ta hanyar fifita tattarawa da amfani da bayanan sirri da amfani da kimiyya da fasaha domin sauƙaƙa aiki. A nan kuma, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai ya ce ya ƙi amsa tambayoyin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC ta yi masa ne saboda yana ganin binciken da ake masa yarfe ne na siyasa. El-Rufai yana tsare tun daga ranar 16 ga watan Fabrairu bayan da ya amsa gayyatar hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC. Bayan sa'o'i 48 EFCC ta bayar da belinsa, amma nan take hukumar ICPC ta kama shi domin ci gaba da tsare shi. A cikin martani guda biyu da ya yi, wato da ya baiwa jam'iyyar, wato da ya yi wa jami'an ICPC, El Rufai ya ce yana amfani da haƙi wato haƙƙinsa na kundin tsarin mulki na yin shiru. To wani labarin kuma, jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi suka kan yadda ake tafiyar da shari'o'in tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai da tsohon ministan tsaron wato shari'a Abubakar Malami. Tana mai cewa kamata ya yi a yi amfani da adalci ga kowa ba tare da nuna sarai na siyasa ba. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya wallafa a shafinsa na X, ya ce jam'iyyar ADC na sa ido kan shari'o'in manyan fitattun 'yan siyasar. Sanarwar ta jaddada cewa babu ɗan ƙasa da ya wuce doka, amma ta nuna damuwa kan abin da ta kira rashin daidaito da yadda ake aiwatar da matakan shari'a da kuma sauran aiwatar da su a kan El Rufai da Malami. Jam'iyyar ta ba da misali da wata shari'a da aka yi a kwanan nan da ya shafi tuhumar laifin ƙirƙirar fasfo ba bisa ka'ida ba da cin hanci da ya shafi ƙasashen waje, wadda ta ce har an bayar da belin waɗanda ake tuhuma da laifin wannan shari'a. Da ƙasashen ƙetare, Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasashe kamar Turkiya, Isra'ila da Saudiya da Kuwait. Sai dai na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar ƙawancen NATO sun kakkaɓo waɗanda ke wucewa ta Siriya da Iraki a kan hanyar su ta zuwa Turkiya. Qatar ta sanar da kakkaɓo makamai masu linzami da ke cin dogon zango guda biyu, sai dai ɗaya daga cikin wato ciki ya faɗa sansanonin soji da ke Al Udeid. An kuma kai hari sansanin sojan Amurka helkwatar Daular Larabawa, babu wadda ya jikkata ko asarar rai. Tun Amurka ta rufe ofishin diplomasiyarta na ƙasashen Saudiya, Qatar da kuma Lebanon. To yanzu kuma sai jerin rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan lokaci. To zan fara rahotannin namu inda wani malama addinin Musulunci a nan jihar Jigawa, Sheikh Malam Bala na Ibi Kazaure, ya kira ga al'umma kan muhimmancin shugabanci na gari da biyayya mai ma'ana, inda malam ya yi cikakken bayani kan haƙƙin da ke tsakanin shugabanni da mabiya, tare da jaddada buƙatar tsoron Allah da sauƙi nauyin da ke wuyan kowa. A cikin laccar sa mai taken jawabi daga malamai, wadda ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta shirya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Jigawa, wakilinmu Abdulmajid Hamza ya halarci taron, ga kuma rahotonsa.
Da yake jawabi a wajen taron, Sheikh Malam Bala Na'ibi Kazaure ya jaddada muhimmancin haƙƙin shugabanni da na mabiya a kan junansu, inda ya buƙaci kowane ɓangare da ya ji tsoron Allah tare da sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Ya bayyana cewa shugabanci babban amana ne da ke buƙatar adalci, gaskiya da riƙon amana.
Mu ji tsoron Allah, yi abin da Allah ya ce mu, mu guji abin da Allah ya ce mu bari. Idan mun yi haka, duk nasarorin Allah, domin ƙasar da ta shayu da saɓon Allah ko bijirewa Allah, to tana cikin matsaloli. Amma inda aka tsaya ana wa Allah biyayya, aka fuskanci Allah, to duk wani wahala, duk wani tsanani, Allah zai mana maganinsa.
Zalika, shehun malamin ya kuma gargaɗi jami'an gwamnati da 'yan jaridu da su kyautata aikinsu tare da yin gaskiya da adalci, domin rawar da suke takawa na da tasiri ga al'umma. Ya ƙara da cewa wajibi ne mabiya su kasance masu biyayya da goyon baya ga shugabanni matuƙar suna tafiya bisa turbar gaskiya.
Da haka ina ba da shawara kowane mataki, matakin gwamna, sarakuna, malamai, attajirai, kowa ya tsaya Ya riƙe shugabancin shi, ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace.
Wata daga cikin mahalarta taron ta bayyana cewa lakcar ta zaburar da ita wajen ƙara jajircewa domin inganta zamantakewa da shugabanci na gari.
Malam ya faɗakar shi shugaba ba a masa katsalandan ba kuma a masa magana a tsaye. Dole sai ka zaɓi kalma da kasan za ka zaɓa wadda ba za ta fusata shugabanka ba, ba kuma za ta sa ya ji ka nuna kai wani isasshe ba ne, ka nuna masa dai kai a ƙasarsa kake, to shi ne zai ɗauki maganar ka.
Wannan ita ce lacca ta takwas cikin jerin lakcocin da ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta shirya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati. Abdulmajid Hamza, Freedom Radio.
To kuma yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya ne ya mamaye ziyarar da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz yake kaiwa shugaban Amurka Donald Trump a birnin Washington. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da jimawa ne aka shirya ziyarar shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a Amurka, amma daga baya ta samu fifiko sakamakon har-haren Amurka da Isra'ila akan Iran. Ko da yake Merz ya sanar cewa Jamus tana goyon bayan abokan hulɗarta Isra'ila da Amurka, kuma ya Allah wadai da hare-haren ramuwar gayya da Iran ta kai a wurare da dama a Isra'ila da ƙasashen yankin Gulf. Amma ya bayyana cewa Jamus ta samu kanta cikin wadi na tsaka mai wuya sakamakon dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan yana nufin cewa sun yi karar tsaye ga dokokin duniya, amma baya adawa da su. Wannan matsayin dai ya burge shugaba Trump, wanda ya fahimci cewa Jamus ba ta son shiga cikin wannan yaƙin. Saboda haka ne ya ce baya neman Jamus ta aika da sojojin ƙasa ko wani abu makamancin haka. Dama dai Merz ya zo Washington ne don nuna haɗin kan ƙungiyar tarayyar Turai kan batutuwa da dama, ciki kuwa hada batun kuɗin kwastam da yaƙin Ukraine. Amma dai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin shugaban Amurka ya soki Spain saboda ta hana Amurka amfani da sansanoninta don kai hare-hare kan Iran, kuma ya kai ga dakatar da ciniki da ƙasar ta Spain da ke cikin EU. Sai dai Merz ya yi shiru akan wannan batu, har ma ya nemi Spain da ta ware kashi 3 ko fiye na bunƙasar tattalin arzikinta ga tsaro. Sai bayan ganawarsu ne Merz ya bayyana a hirarraki da gidan talabijin na Jamus cewa ya kare Spain a gaban Trump, inda ya ce ya gaya masa cewa ba za a iya cimma yarjejeniya da Jamus ko yarjejeniya da dukkan Turai ba tare da Spain ba. Wakiliyar DW Michaela Küfner da ta kasance a wurin a lokacin ziyarar shugaban gwamnatin Jamus a Amurka, ta ce a koda yaushe ziyara a fadar mulki ta White House wani abu ne mai sarƙaƙiya a fannin siyasa. Shi ma Merz bai san yadda ya kamata ya mayar da martani ba, saboda bai shirya wa kalaman da Trump ya yi akan Spain da Burtaniya ba. Domin London da farko ta yi jinkirin barin Amurka ta yi amfani da sansanoninta, amma a ƙarshe ta amince. Amma dai Merz ya je Washington ne don tattaunawa kan tsarin haraji mai tsauri da kuma batun yaƙin Ukraine. Dama dai kotun kolin Amurka ta soke wani ɓangare na tsarin haraji da shugaban Amurka ya sanya wa ƙasashe da dama na duniya. Yanzu haka dai Trump na son sanya harajin kashi 15 daga cikin 100, wanda ya daidai da harajin da aka cimma da EU a bara. Ko da yake dai ƙungiyar tarayyar Turai bata sanya hannu kan wannan yarjejeniya ba tukuna. Saboda haka ne shugaban gwamnatin Jamus yake ganin cewa akwai damar yin kwaskwarima ga yarjejeniyar. Hasali Madi ya nuna wa Trump cewa akwai giɓin da Turai ke samu a ma'amalar ciniki da Amurka. Sai dai kuma wannan matsaya ta Merz tamkar barazana ce ga Trump. A wannan ganawa tsakanin Trump da Merz ba a samu wani ƙarin haske kan yaƙin Rasha da Ukraine ba, wanda ya ɗauki fiye da shekaru 4 ana gwabzawa. Amma kafin ya fice daga Amurka, Merz ya jaddada cewa shugaba Vladimir Putin ba zai yarda yin sassauci ba, face Amurka ta sake matsawa Rasha lamba. Sannan shugaban gwamnatin Jamus ya jaddada cewa ba za a taɓa samun mafita akan wannan yaƙi ba tare da gudunmawar ƙasashen Turai ba.
To da rahoton na Awal Muhammad Balarabe ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin salama da ku ga bitar su daga cikin labaran da aka saurara. An ji cewa babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya kafa kwamitin shirya da tabbatar da fara amfani da 'yan sandan jihohi. Gwamnatin jihar Jigawa ta miƙa kyautar motoci shida ga shugabannin manyan makarantun gwamnatin tarayya da na jiha don sauƙaƙa sufuri. Da ƙasashen ƙetare, Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan wasu ƙasashe. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. A madadin Amira Garu da kuma abokan aikinmu da ke nan da kuma Tora Bora, Abdullahi Idris ke cewa mu sha ruwa lafiya.